To jama'a, gwamnatin Kano ta faɗa wa kotun ECOWAS cewa babu gudu babu ja da baya ga duk wanda ya kuskure ya yi ɓatanci ga manzon Allah, shari'a za ta hau kansa. A tun baya bare ƙungiyar Expression Now Human Rights Initiative ta yi ƙarar kotun jihar Kano sakamakon cewa ta sanya dokar shari'ar musulunci. Gwamnatin jihar Kano dai ta sanya shari'ar ga duk wanda ya zagi manzon Allah to zai iya rasa ransa. Haka ne fa ƙungiyar Human Rights ta bayyana cewa wai gwamnatin jihar Kano tana take haƙƙin bil'adama ne. Fa ɗan adam yana dama ya faɗi albarkacin bakinsa, idan aka sanya wannan shari'ar to kamar an take haƙƙin ɗan adam ne. Amma fa gwamnatin jihar Kano ta ba su amsa da cewa a matsayinta na gwamnati mai shugabanta al'ummar ta, dole ne ta kare mutuncin al'ummar ta da kuma mutuncin addinin su. Gwamnatin jihar Kano ta kara da cewa tana matuƙar girmama haƙƙin bil'adama kuma tana matuƙar girmama mutuncin al'ummar ta. Hali yanzu fa gwamnatin Kano ta ce wannan dokar tana nan daren dam, kuma dukan wanda ya kuskure ya zagi manzon Allah zai iya rasa ransa. Ni dai a gani na kotun ECOWAS ya kamata ta taimaka ta bar wannan dokar, idan ma bata batta ba mutane za su ɗauki hukunci da hannunsu. Domin fa a garin musulunci bai taɓa yiwuwa a zagi manzon Allah kuma a bar wannan mutum ya ci gaba da rayuwa a duniya. Muna matuƙar miƙa godiyar mu ga gwamnatin jihar Kano da wannan shari'ar da ta sanya, domin dama rashin shari'ar shine dalilin da ya sanya mutane ke ɗaukar hukunci da hannunsu. Amma shin me ra'ayinku game da wannan martani da gwamnatin jihar Kano ta maida wa kotun ECOWAS? Mu haɗe a comment section. Allah kai mana jagora.